Application ɗin yana da matuƙar ban mamaki domin idan ka shigo shi, a lokacin da ka shigo shi, duk abin da ka sa, abin da kake buƙata ka yi akan bugun ƙasan ko da ma ba ka da ilimin. To farko idan ka shigo application ɗin nan gurin zai nuna ma. Gashi wannan sharuɗan ita kanta ramlin ne. Wannan idan ka karanta za ka ga komai. To a yayin da kake so ko ka danna nan ka shiga, ko ka danna nan, ko kuma ka danna back. To yayin da ka shiga nan zai nuno maka. A nan gurin, a nan za ka saka, in ka lura za ka ga an rubuta sunan wanda za a buga wa ƙasa. Sai ka sa suna a nan, misali mu sa Ali. To sai nan wannan zaɓi, ga zaɓuna nan. Wannan jinsi mace za ka zuba ko namiji. Nan kuma akan aure ne ko ba aure ba. Nan kuma fa aiki, sana'a ko kasuwanci, ko eh ko a'a. Nan kuma dukiya, eh ko a'a. Sannan nan kuma zuriya, shi ma eh ko a'a. Sai nan kuma neman aure, shi ma eh ko a'a. To muƙaddara na farko mun ce namiji za mu zuba wa ƙasar. Sai nan akan aure ne za ka zuba? A'a, ba akan aure ba ne. Nan fa kasuwanci? A'a. Dukiya? A'a. Zuriya? A'a. Neman aure? A'a. To a yayin da ka gama sai ka zo ka taɓa nan yi rijista. Idan muka shiga ga wannan nan zaɓi biyu ya ba mu, maudu'i da kuma tambaya. To nan in ka shiga tambayar za ka rubuta tambayar ka ne. Nan na saman kuma za ka zaɓi maudu'in da ka zuba ƙasar a kai. Gashi nan lamba ɗaya aure da soyayya, na biyu ciki da haihuwa, na uku al'amuran yau da kullum, na huɗu mulki. Gashi nan dai akan duk abin da za ka zaɓa ka zuba ƙasar a kai. To muƙaddara sai mu zaɓi na nawa. Ga rashin lafiya, shari'a, lamarin sata, tafiye-tafiye, aikin gwamnati, kasuwanci. Muƙaddara mu shiga na 10. Idan muka shiga zaɓi na 10, misali mu ce kasuwanci. Gashi nan. Idan muka shiga kasuwanci to ka ga ga zaɓi na ɗaya nan domin gano kamar misali, domin gano yanayin kasuwancinka, wato yana da rabo ko babu. Na biyu domin gano alkhairi cikin hajar da za ka siya. Gashi wannan zaɓi ne, wannan ma zaɓi ne, wannan kuma, wannan kuma. To misali mu shiga na biyu. Gashi na taɓa na biyu. To wannan zaɓi guda biyun suna nuna cewa in za ka cire taurarin da kanka ko kuma za ka sa ita kwamfutan ta cire maka. Kaga in ka shiga na ɗayan nan, to shi kan shi wannan ɗin ne kwamfuta ce za ta cire ma. In ka shiga na biyun nan kuma za ka zana ne kamar yadda kake zana ramli. To mu shiga kai tsaye na saman kwamfutar ta cire. Idan mun shiga, ka ga ga taurari nan an riga da an cire su. To ka gani? To ka ga. To a yadda ya nuno nan gurin, shi wannan duk tauraron da ka taɓa, misali wannan tauraron na gidan ɗaya mu taɓa shi. Kana taɓa shi ka ga abin da ya nuno, wato kai da wato Ali wani baƙo zai zo wurinsa kuma ya kamata Ali ya shiga kasuwanci domin yana da rabo a ciki. Ka ga wannan duk tauraron da ka taɓa shi da kanshi zai baka abin da kake so. Na biyu ma gashi nan, ka ga Ali yana cikin kwaɗayin samun kuɗi. Haka gashi na uku ma, haka na huɗu, haka na biyar. Duk wanda ka taɓa kuma duk lokacin da ka zuba ƙasar wani bayanai za ta ɗauko maka. To wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar kyau a ce mutum ya mallake shi ƙwarai kuwa, domin zai dai sauƙaƙe maka sosai kan gaskiya.